To jama'a, bidiyon da aka wallafa a shafin Twitter inda aka ga manyan-manyan 'yan siyasa 'yan ƙasar Israel suna cece kuce sakamakon harin ƙasar Iran. Wato harin da ƙasar Iran ta kai na ramuwar gayya 13 ga wata a daren Juma'a. Wanda babban ɗan siyasa a ƙasar Israel mai suna Ben Gvir suka yi musayar yawu da babban ɗan siyasa mai suna Amir. A cikin bidiyon an ji suna cewa, "Why did you provoke Iran?" Wato me yasa kuka tsokani ƙasar Iran? Ta ɓangaren kuma manyan shugabanni a ƙasar America sun bayyana cewa Netanyahu ya ƙarasar da wannan yaƙin da ya ɗauko. Inda suka bayyana cewa ba sa goyon bayan Donald Trump ya shiga wannan yaƙin.
Who are you to jam us into this situation which you knew you couldn't finish the job? Or if you can't, go finish it. You got plenty of things. Say, hey, Bannon don't know his time. We finish, then go finish it. Quit coming to us to finish it.
Kamar da kuka ji, ya ce fa kai waye ne ka ji ka ɗauko aikin da ba za ka iya ƙarasowa ba kai kaɗai? Ya ce fa ka je ka tsokano faɗa, amma kuma kana faɗin cewa ba za ka iya faɗan kai kaɗai ba, sai an taya ka. Gaba ɗaya fa manyan manyan 'yan siyasa a ƙasar Amerika sun kasance ba sa goyon bayan Donald Trump akan wannan yaƙin da yake so ya faɗa ciki. Amma shin me ra'ayin ku game da wannan kalami da aka gaya wa Benjamin Netanyahu ya ƙarasar da wannan yaƙin da ya ɗauko? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.